To wannan ba zai taimake ki ba. Ta yiwu Salamatin nan ta fi ki tsayuwar nono, ta fi ki dirin ɗuwawu, ta fi ki iya shafa hoda. Ƙila mata ma fi ki karin jiki, saboda su yanzu maza abin da yake ɗaukar hankalin su kenan, ta fi ki kyau. To kin fita kin tafi ofis, kin bar Salamatu da yara a gida, yaran ki ƙanana, mijinki ya dawo, ya leƙa ɗakin ki ya ga baki ne, me kike tsammani? Sai kiga ya fara shafa ɗuwawun Salamatu. Tun tana ture mai hannu, yau da gobe kin san rai dangin goro. Tun tana ture mai hannu, gobe jibi gata yana ɗan tuna mata kuɗi. Kin san kuɗaɗe mugayen abubuwa ne, kuɗi mugun abu ne. Wallahi ke kin ki ɗauko 'yar aiki don kar ta ci amanar ki, to gashi namijinki yana turmushe ƙanwarki a cikin gidanki. Abin takaici ma, abin da na sani, abin da zaki zo ki nadama ki kuka shine mijinki uban ƴaƴanki yana cin ƴar uwarki, ƙanwarki, uwa ɗaya uba ɗaya. Wai ke ga ki ma'aikaciya, ke ga ki ƴar boko, ba za ki zauna ki ɗawainiya da yara ba, kullum kina gurin aiki, kullum kina ina ne. To yanzu idan ma misali ina ƙarama ma ki ba, mai gadi ki shi zai zo ya dinga saka ma yarinyar ki ƙarama hannu a tsuliya yana ƙwaƙule mata gindi. Wannan dai ga baki ɗaya yanzu zamani ya lalace. Don Allah mata, idan kuka yi aure ku kiyaye kuma ku jajirce gurin ganin kun tsare gidan kuma kun tsare mazajen ku daga afkawa zina. Kin ɗauko ƙanwarki, mijinki ya zo ya ci ta, ina amfani? Kin ɗauko mai aiki, mijinki ya zo ya ci ta, ina amfani? Wata mai aikin yau da gobe sai kiga ta kore ki a cikin gidanki, ta aure miki mai gidanki. Wai ke na a dole ga 'yar boko ga ma'aikaciya, ko kuma ga kike a jebota, ba za ki iya kula da gyaran gidanki ba, ba za ki iya wanke-wanke ba, ba za ki iya sauran ayyuka ba. Ke kullum kullum kina kwance kina ɗakal, sai dai ki ci ki sha, ki kunna fanka, ki kunna TV ki kallo. Ba za ki iya aikin wahala ba. To me amfanin ki? An san dai hutu yana da daɗi, amma ki san fa aure ibada ne. Kuma a cikin ibada akwai jarabawa iri-iri. Sai kin daure, sai kin jajirce don ki ga kin cinye wannan jarabawa. Ma'ana kin ga 'yar aiki, kin ga ɗauko ƙanwata ta zo ta zauna a gidanki. Ni kam idan kin ganni gidana, ƙanwata ko kwana 3 ba ta zuwa ta yi. Saboda menene? Na san zuciya ba ta da ƙashi. Duk yanda kike da mijinki, duk yanda kike da shi, wallahi tallahi ba wai ina ce muku maza ba abin yadda ba ne. A'a, duk juriyarka, duk jajircewarka, wallahi shaiɗan ya fi komai iya juya hankalin mutum. Shaiɗan ba ƙaramin hatsabibin bawa ba ne. Shaiɗan ne yanzun nan za ta zo ta gifta a gaban shi, ƙanwarshi ta zo ta wuce, ƙanwarki ta zo ta ƙara wucewa, ta ƙara wucewa. Sai kiga ko da kallon jarida yake, sai kiga ya ɗan karkata. In ta wuce zai kalli nononta, ta ƙara wucewa zai kalli ɗuwawunta, na biyu zai kalli ya tsawonta yake. Sai kiga yana rawaita mai, ai wannan za ta fi matarka daɗi, ka gwada ka gani. In ƙanwarta ce, a'a ai ka gwada. Shaiɗan dai dole shi sai ya ga ya halakar da wannan miji naki, ya tusa mai wani mugun ra'ayi na musamman domin ya ga ya saɓa ma Allah, saboda shi shaiɗan maƙiyin mu ne. Dan Allah komi kuɗin mijinki, komi kuɗin mijinki, kar ya zamana kina jawo ƙanwarki, saboda ni kam dai a rayuwata, a ra'ayina, abun kunya ne a ce namiji yana cin matar shi, yana cin ƙanwarta. Su ma maza kuma suna da.